Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Jalila, wanda Autan Mama ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sana ku yi mana share. Jalila kashi na 16. Yanzu abin yi shine ta je ta haɗo kayanta, taimaka kwatancen gidansu ta ka kaita. Ai ba za ta yi ta zama haka nan anan ba ko kuma da aurenta. Shi Faruk sai ya yi haƙuri, Allah ya yi ba rabon shi bace. Daga haka ta miƙe ta bar wajen. Ajiyar zuciya Umar ya sauke ya kalli Jalila ya ce, tashi ki je ki haɗo kayanki, kin ji ko? Kuka Jalilan ta fashe da shi mai ƙarfi sosai. Kallon ta kawai Umar ke yi cikin tausayawa sai da ta gama sannan ta tashi ta nufi ɗakinta. Babu abin da ta ɗauka sai wayarta da kuma ATM ɗinta ta fito. Ganin ta ba kaya ya sa Umar cewa, ya kika fito, ina kayan? A'a ya Umar, ba komai, a nan na same su ai. Bari na je na yi wa Ammi sallama. Daga haka ta koma saman ƙwanƙwasa ɗakin Amin ta yi shigo. Ta ji muryar Amin ta faɗa. Cikin sanyin jiki ta shiga kanta a ƙasa duk da bata kalli ɗakin ba, amma a yanda ta ji zuciyarta ta tsananta bugawa ya sa ta gane Faruk na ciki. Cikin sanyin jiki ta ɗago da kanta. Idanuwan shi na kanta, hakan ya sa tana ɗagowa idanuwan shi ya haɗu da na juna. Da sauri ta ƙasa da kanta, kuka na shirin kubce mata. Ta ce, Ammi, ki yi haƙuri, na san na cutar da ku ne muku ƙarya, amma na san a lokacin da na faɗa muku ni wace ce ba za ku karɓe ni ba. Ina fata za ku yafe min, ban yi niyyar shigowa rayuwarku don na rugurguza muku farin ciki ba. Ta ƙarshe maganar siraran hawaye na biyowa kuncinta, bakinta kawai da ke furta maganar Faruk ke kallo. Jin hawayenta yake kamar ana ɗiga masa darma a zuciyar shi. Ba komai Jalila, tashi ki je, Umar na jiranki, Ami ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Jikinta ba ƙarfi haka ta miƙe ta bar ɗakin. Tashi Faruku ya da niyyar bin bayanta, Ami ta ce, kar ka kuskura ka fita ɗakin nan. Ran shi bai so ba, ya so a ce ko magana sun yi kafin ta tafi. Jalila na fitowa suka fita zuwa compound ɗin gidan tana hawaye. Mota Umar ya buɗe mata ta shiga, sannan ya rufe ya zagaya. Ya shiga ya tada motar suka bar gidan. Sunan unguwarsu ta faɗa masa tare da faɗa masa sunan Dadi. Da mamaki ya ce, dama Alhaji Sani shi ya riƙe ki? An ke ce Jalilan da Tima take faɗa kina zanen jakunkuna da takalma? Kai kawai Jalila ta ɗaga mishi har ƙofar gidan ya kai ta sannan ya ce, Jalila ki yi haƙuri kin ji, kuma ki zauna da mijinki lafiya, kar ki yarda ki sake guduwa. Aure ba wasa bane ba, kin ji ko? Dama kiris take jira ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. A jiya zuciya Umar ya sauke cikin zolaya ya ce, ba Umar bane Faruk ne, ba Umar bane Faruk ne fa. Ɗagowa ta yi da sauri tare da tsare shi da idanu. Irin haɗa ran Faruk ya tare da kau da kai kamar muryar Faruk yadda yake magana cikin fushi ya ce, fitar ma a mota. Shiru ta yi don ya jefa ta cikin tunani, to Faruk ɗin da ta baro a ɗakin kuma ai da wannan kayan Umar yake zaune. Dariya ta yi kaɗan ta ce, Umar dai ba Faruk ba. Shi ma dariya ya sannan ya ce, na ji daɗi da na sa gimbiya Jalila ta yi dariya. Ba tare da ta ce komai ba ta fita daga motar, zuge gilas ɗin motar yayi ya kira sunanta. Juyowa ta yi murmushi ya ce, ki kula kin ji ko? Ita ma murmushin ta yi kaɗan sannan ta ce, to na gode sosai. Daga haka ta wuce sai da ya ga shigarta gida sannan shi ma ya bar gidan. Gabanta yana faɗuwa ta isa cikin falon gidan. Gaba ɗaya komai ya canza mata. Hajiya Mama na zaune tana yankan farce bata ma lura da ita ba. Kuka ne ya zo mata mai ƙarfi sosai. Da sauri Hajiya Maman ta jiyo jin muryar Jalila. Ajiye nail cutter ɗin hannunta ta yi tana miƙewa tsaye tare da furta sunan Jalila. Da sauri Jalila ta isa gare ta tare da rungume ta tana ƙara sautin kukanta. Sun ɗan jima rungume da juna sannan Hajiya Mama ta zara jikinta daga na Jalila tana ƙare mata kallo.
Ta yi kyau sosai, babu wani alamar wahala ko damuwa a tattare da ita. Zaunar da ita ta yi akan kujerar. Sannan ita ma ta zauna, fuskarta ta shafo haɗi da share mata hawayenta. "Jalila, Jalila, me ya faru?" Hajiya Mama ta tambaye ta cikin muryar kuka. Ta ce, "Kawai ina so na dawo gida ne," ta faɗa tana share hawayenta. Murmushi Hajiya Mama ta yi sannan ta ce, "To ya kika baro su Amin?" "Suna lafiya kuma suna gaishe ki." "Ina amsa," Hajiya Mama ta faɗa cike da farin ciki. Babu abin da ke yawo a kwakwalwar Jalila irin moment ɗin ɗazu da Faruk ya nemi aurenta. Runtse idanuwanta ta yi, siraran hawayenta masu zafi suka zubo mata. Kallonta kawai Hajiya Mama take, daga bisani ta ce, "Jalila, mu je ki wanka ki zo ki ci abinci ko?" Ba tare da ta amsa ba ta miƙe suka nufi ɗakin Hajiya Mama. Ruwan wanka Hajiya Maman ta haɗa mata sannan ta shiga bayan. Ta jima sosai har Hajiya Maman ta je ta haɗo mata abincin bata fito ba. Ɗaya daga cikin kayanta Hajiya Maman ta ciro riga wanda ba za ta wuce gwiwa ba, tare da dogon wandon mai taushi. Tana fitowa ta ci abincin sannan ta shirya tare da bin lafiyar gado, zuciyarta cike da tunani kala-kala. Hajiya Mama na nazartar ta, tabbas akwai dalilin dawowarta bayan wanda ta faɗa, amma yanzu ba za ta takura mata akan sai ta faɗa mata ba, tunda ba ta da ra'ayin hakan. Kwanukan da ta ci abinci Hajiya Maman ta kwashi ta fita a ɗakin. Dadi da Jalil da ke kwance a kan kujera ta gani a falon. "Kun dawo kenan," ta faɗa tana shigewa kicin. "Mun dawo. Insha Allah gobe da safe za mu wuce Indiya," Dadi ya faɗa yana shafa kan Jalil da tun shigowarsu gidan batun bugun zuciyar shi ya ƙaru. Fitowa Hajiya Mama ta tana zama akan kujera sannan ta ce, "To Allah ya bashi lafiya." "Da amin," Dadi ya amsa yana kallon fuskar Jalil. Kamar a mafarki ya ji Hajiya Mama ta ce, "Jalila ta dawo." Da sauri ya buɗe idanun shi yana kallon Hajiya Mama da ta kau da kai kamar ba ita ta yi maganar ba. "To masha Allah, ta yi wa kanta gata," Dadi ya faɗa ba tare da ya kalli inda Hajiya Maman take ba. Abin ya yi wa Hajiya Mama zafi don bai kamata Dadi ya nuna halin ko in kula akan maganar da ta faɗa ba. Amma ba komai, ai duniya ce. Tashi ta yi ta nufi ɗaki, ga mamakin Dadi ya ga Jalil ya tashi shi ma. Cikin damuwa da kulawa ce, "Ina za ka?" Bai ce komai kuma bai kalli Daɗin ba, ya bi bayan Hajiya Mama. Hajiya Mama na shiga ɗakin ta shiga toilet. Jalil na shigowa idanun shi suka sauka akan Jalila da tun ɗazu bacci ya ɗauke ta. Cikin jikinta kawai yake kallo. Cikin jikinta kawai yake kallo, daga bisani ya ƙaraso cikin ɗakin tare da isa bakin gadon. A hankali ya sa hannu ya shafo gefen fuskarta. Daga bisani ya ɗora hannu akan cikin, zuciyar shi na masa zogi. Hajiya Mama ce ta fito daga bayi tana gyara zani. Ganin mutum akan Jalila ya sa ta ƙaraso da sauri tana watsa masa wata uwar harara tare da cewa, "Me haka? Tashi ka bar min ɗakin." Ta ƙarashe magana tana nuna masa ƙofa, ko kallonta bai ba, sai ma ƙara matsawa kusa da Jalilan yayi tare da tsuguna. Cikin tsawa Hajiya Mama ta ce, "Zaka tashi ko sai na kira ubanka?" Har cikin bacci Jalilan ta ji tsawar, hakan yasa ta buɗe idanunta. A hankali ta sauke su kan Jalil da ke kallonta. Da sauri ta ware idanunta tana ɗan ja da baya. Kamar zai yi kuka ce, "Jalila." Harara ta watsa masa tana ƙoƙarin tashi daga kan gadon. Fita Hajiya Mama ta yi don kiran Dadi. Jalil na ganin fitarta ya je sa key a ɗakin ya dawo. Jalila kuwa tuni ta miƙe tsaye tana zuba mashi harara kamar idanuwanta za su faɗo. Gabanta ya zo ya tsuguna, cikin raunin murya ya ce, "Jalila, ki yafe min don Allah, na san ban cancanci yafiya daga gare ki ba. Amma Jalila, bana jin rayuwata za ta tafi daidai idan baki yafe min ba." Jin bugun Hajiya Mama ya sa Jalila kallon ƙofar tana tsiyayar hawaye. Ganin ta ƙi cewa komai ya sa ya tashi tsaye ya ce, "Jalila, ko wani bawa da kika gani da tashi ƙaddarar. Jalila, ta hau ƙaddarar a haka ta zo, ina neman yafiyar ba wai don na cancanta ba. Jalila, ina da kansa wanda ya zo tana yanzu tana mataki na biyu. Bai zama lallai na sake samun damar ganin ki ko na samu damar neman yafiyar ki ba. Jalila, ki yafe min, ki yafe min, ko da a ce mutuwa na yi, zan mutu ina mai farin ciki." Ya ƙarashe magana yana kallon fuskarta sosai. Zuciyar Jalila ta karaya da kalaman shi, da sauri ta kawar da kanta daga kallon shi. Ba ta zato ba ta ji tattausan lips ɗin shi cikin nata, kissing ɗinta yake cikin natsuwa, ita kam gaba ɗaya jikinta yayi la'asar. Hajiya Mama da Dadi ne suka shigo Ɗakin bayan sun ɗauko spare key. Cijin cikin ɓacin rai Hajiya Mama ta iso wajen tana jan Jalilan wanda ba su san ma iyayen sun shigo ba. Ranta yana zafi ta isa ga Jalilan ta isa ga Jalil ta zuba masa wani irin mari. Kau da kai kawai Jalil ya yi, zuciyar shi na zafi. Cikin ɓacin rai Daddy ya matso ya ce, "Baki da hankali ne Fatima? An ce miki lafiya ce da shi da zaki ɗauki hannu ki mare shi?" Hajiya Mama bata ko kula shi ba, ta kalli Jalilan da ke kuka ta ce, "Ki zauna ya miki daɗin baki, kin ji ko? Shi ɗin yanzu ba mijinki bane ba." Daga haka Hajiya Mama ta isa wardrobe ɗinta ta finciko takardar sakin ta wulla wa Jalila. Hannun Jalila na rawa ta ɗauki takardar ta karanta, zuciyarta na tsinkiya. Wani sabon kukan ne ya kubce mata, tana mai ƙara jan haushin Jalil da abin da ya aikata mata yanzu. Shi kam Jalil ƙafafuwan shi kasa ɗaukar sa suka yi, hakan ya sa ya faɗi a wajen. Cikin tashin hankali Daddy ya isa gare shi tare da girgiza shi. Ran shi a matuƙar ɓace ce, "If anything happen to my son Fatima, you will regret it." Kan gadon Hajiya Mama ya kai Jalil yana mai tofa mishi addu'a. Kallon shi Jalilan take tana zub da ƙwalla. Fita Hajiya Mama ta yi daga ɗakin, hakan ya sa Jalila ma ta bi bayanta. Bangaren Faruk kuwa, tun bayan tafiyar Jalila ya kasa sukuni gaba ɗaya. Ammi ta kasa gane kan shi, ya kira layinta ya fi sau a ƙirga amma switch off. Yana kwance a bedroom ɗin Ammi riƙe da wayar shi. Short videos da Jalila take yi a wayarta ɗaya da ya tura yake kalla sosai, yake missing ɗinta. Babu abin da ke sa zuciyar shi zogi irin idan ya tuna ita ɗin matar wani ce. A haka Ami ta shigo ta same shi, ranta a ɓaci ta ce, "Ko da mutuwar Sa'adiya ba kai haka ba, sai akan Jalila, macen da bata da asali, wa ya sani ma ko shegiya ce." Rintsa idanuwan shi yayi ya jin kalmar Ammi ta ƙarshe. Da ƙyar ya buɗe idanun shi ya kalli Ammi ya ce, "Ammi, ita ba mutum ba kuma ai ba laifinta ba ne, laifin iyayenta ne da suka yarda ita, kuma ai ba shegiya ba ce tunda tana da iyayen, ba a san inda suke ba ne kawai." To ga mara kunya, rashin kunya za ka yi min akan mace, Faruk? Kai ya girgiza sannan ya ce, "Allah ya baki haƙuri, ba haka nake nufi ba. Dama na sani wannan hutun ba don Allah ka zo yin shi ba, don na san ka ko hutu wata guda ka samu baka dawowa gida, ballantana na sati 3. Na san da walaki goro a miya, kuma wallahi bari ka ji, aurenka da Narnas ba fashi. Idan ma za ka cire matar wani a ranka, tun wuri ka cire. Sha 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 kawai." Ami ta ƙarashe magana tana fita a ɗakin. Shiru Faruk yayi, daga bisani ya tashi ya fita. Da daddare Jalila na zaune akan gado, babu abin da take tunani sai kalaman Jalil. Ita fa a nata tunanin duk mai kyansa mutuwa yake yi. Da sauri ta girgiza kai, hawaye na zubo mata. Me yasa ita? Me yasa ita? Me yasa bebinta? Kenan idan Jalil ya mutu bebinta zai tashi maraya. Hawaye ne suka zubo mata. Hajiya Mama da ke gefenta kuwa tana jin ta, amma da yake fushi take da ita ko magana ba ta mata. Idan Jalil suka tafi ƙasar waje gobe, shi kenan ba za ta ƙara ganin shi ba. To bebin da za ta haifa fa, yaya kenan idan ya tashi ya tambaye ta waye baban shi? Kanta ta kuma girgizawa da sauri a fili ta ce, "Insha Allah ba za ka mutu yanzu ba, Jalil." Hajiya Mama kuwa jin ta yi kamar ta kwaɗa mata mari don haushi da takaicinta. Ta lura kwata-kwata Jalilan ma ba ta damuwa akan abin da Jalil ya yi mata ba a baya. Ba ta fatan a ce Jalila tana son Jalil, don ba ta jin za ta iya jurar hakan. Tashi zaune ce tana kallon Jalilan, cikin taushin murya ta ce, "Jalila." Da sauri Jalilan ta jiyo a ɗan tsorace ta ce, "Mama." Kuka ne ya kubce mata, hakan ya sa ta faɗa jikin Hajiya Mama. Sosai Hajiya Maman ta ji tausayin ‘yar tata, sai da Jalilan ta yi mai isarta sannan ta zame jikinta tare da kwanciya. Ganin haka ya sa Hajiya Mama fasa mata magana, ita ma ta kwanta ɗin. Washe gari da wuri Daddy da Jalil suka shirya, ko sallama ba su yi wa Hajiya Mama da Jalila ba suka bar gidan. A ɓangaren Jalil kuwa ya so a ce ya yi wa Jalila magana, amma ganin yadda abban shi ya ƙi, ya haƙura dole. Jalila na tashi Jalil ya faɗo mata, bata fatan a ce sun tafi ba tare da ta faɗa masa ta yafe masa ba.
Ban ɗaki ta shiga ta yo brush tare da ɗauro alwala ta da sallah. Addu'o'i ta yi sosai sannan ta tashi daga sallayar. Fita ta daga ɗakin ta nufi falo tana kalle kallon agogon wayarta da bata jima da kunnawa ba. Ƙarfe 7 saura minti 4. Ta san tabbas yanzu su Jalil sun tafi. "Allah ya baka lafiya," ta faɗa a fili tana zama a kujera. Kiran waya ne ya shigo, ganin baban twins ya sa gabanta ya faɗuwa. Har ta gama ringing bata ɗauka ba, sake kira aka sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗaga tana kaiwa kunne. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke tare da furta, "Jalila," cikin wata kasalalliyar murya. Rintse idanuwanta ta yi na 'yan seconds 10 sannan ta buɗe da ƙyar ta ce, "Na'am." "Jalila, ki man adalci kenan, kin san kina da aure tun wuri baki faɗa min ba. Jalila, kina ganin hakan da kika yi kin yi daidai? Me yasa ba za ki bari na fara son ki ba? Me yasa za ki bari na fara son ki bayan kin san ba zan taɓa mallakar ki ba?" Shiru Jalilan ta yi, ta kasa cewa komai. "Kina ji na?" Katse wayar ta yi tana hawaye masu zafi. Buɗe wayar ta yi ta ciro layin tare da karya shi. Zuciyarta na zafi, ta rasa da me za ta ji. Tana tunanin ƙasar kawai za ta bari don zamanta a nan ɗin damuwa ce zai ƙara mata. Amma anya Hajiya Mama za ta barta ta tafi da tsohon ciki? Iska ta furzas a zuciyarta ta ce, ina haihuwa zan tafi insha Allahu. Gidan su Faruk kuwa, Umar ne ya je ɗauko su Mama Zainab a airport. Ya share minti 20 sannan jirgin su ya sauka. Wata kyakkyawar mata wadda shekarunta ba za su wuce 45 ba ke saukowa a matattakalar ƙofar jirgin. Lallai kam ba ƙaramar kama suke da Jalila ba. Bambanci shine hanci. Jalila ta fi matar hanci mai tsawo. Wata matashiyar ce budurwa a bayanta, ba za ta haura 17 to 18 ba. Ita ma tana da kyau daidai nata. Tana sanye da wando da kuma riga, kanta ba kallabi. Ta zubo shi kamar wata baturiya. Da sauri ta ƙarasa sakowa ta isa wajen Umar da duk lokacin ta duk tunaninta Faruk ne, a yanda suka sanar masu daga ita har Mama Zainab da Ammi cewa Faruk ne zai je ɗauko su. Jikin shi ta fara ta faɗa tana dariya sosai tare da ƙara ƙanƙame shi tana cewa, "Na yi missing ɗinku sosai, ya Faruk." Murmushi Umar ya ƙaƙalo yana zare ta jikin shi ya ce, "Yanzu aikin dawo." Dariya ce tana kai hannu ta ja hancin shi ta ce, "Eh, amma ai ba jimawa za mu ba, ana ɗaura auren mu za mu koma US." Kawai Umar ya ce. Sai a lokacin Mama Zainab ta iso. Cikin ladabi Umar ya gaida ita sannan suka wuce. Surutu sosai Narnas take zubawa Umar, shi kuwa amsawa kawai yake don haushi ma take bashi. Yana duk wannan ne saboda farin cikin ɗan uwan shi, amma da tuni ya zabgawa Narnas mari. Faruk na gidan Farida tana ta bashi 'yan shawarwari akan yadda zai kwantar da hankalin shi kuma ya daina kiran Jalila a waya tunda ita ɗin matar wani ce. Ya ɗauki shawarwarinta sosai, amma shi abin da ya fi damun shi auren da Ammi za ta yi masa. Hakan ya sa ta kalli Farida, ya kalli Farida ya ce, "Farida, Ammi fa da gaske take. Narnas za ta aura min an wallahi ba na son yarinyar." "Haƙuri za ka yi, Faruk. Narnas ‘yar uwarka ce, wata rana za ka ji kana son ta idan kuka yi aure insha Allahu." Ajiyar zuciya ya a ran shi yana fatan a ce ma ba zai aure ta ba. Wayar shi ce ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. "Ka dawo gida yanzu, ku taho tare da Farida. Yaran kuma zan je na ɗauko su daga makaranta anjima." Abinda saƙon ya kunsa kenan. Kallon Farida Faruk ya sannan ya ce, "Ki ɗauko gelanki mu tafi, sun iso gida." "Okay," Farida ta faɗa tana tashi. Ita fita Faruk ya jira Farida ta fito sannan suka bar gidan. A compound ɗin gidan ya tsaya ya kira Umar ya fito, ita kuwa Farida tuni ta shige falon. Ba za da boys quarters da ke gidan suka nufa, suka yi exchanging kaya sannan suka fito. A tare suka shigo falon, fuskar Umar ce kawai a sake, amma ta Faruk kuwa sai wanda ya gani. Narnas ce ta tashi daga kujerar da take tana kallon Faruk ta ce, "Me ya faru?" Harara ya zabga mata wanda ta sa ta koma ta zauna ba tare da ta shirya ba. Bai ce wa kowa ko uffam ba. Ya yi wucewar shi sama. Masauki Ammi ta kai su suka yi wanka sannan suka fito suka ci abinci. Kasancewar tafiyar ba su tasu ba wani stress ya sa suka fara magana yanda auren Narnas da Faruk zai kasance.
Saboda ba su da wani lokaci. Ita kuwa Narnas sulalewa ta yi ta isa ɗakin Faruk. Umar da Farida ne suka ga wucewarta. A zuciya Farida ta ce, "An dai rako mata duniya, za ki dawo da ƙafarki kina kuka in dai Faruk ne." Ko ƙwanƙwasa ƙofa ba ta ba, kawai ta shiga. Ganin baya cikin falon ya sa ta shiga uwar ɗaka ba tare da sallama ba. Yana kwance kan gado, ya cire riga sai dogon wando. Jin mutum ya yi a kan shi. Cikin zafin rai ya tunkuɗe ta yana tashi daga kwancen. Kallon shi take da mamaki, idanunta sun cicciko. Cikin rawan murya ta ce, "Mene maka ya faru?" Bai ce komai ba, ya koma ya kwanta kusa da ita. Ta koma tana kwantar da kanta a ƙirjin shi. Cikin shagwaba mai haɗi da taɓara da tsantsar rashin tarbiyya ta fara shafa fuskar shi tana cewa, "Ya faru, aure fa za mu, me yasa baka so na dinga zuwa kusa da kai? Kar ka manta nan da 'yan kwanaki za mu zama ma'aurata." Cikin muryar mazaje ce, "Narnas, tashi ki fita." Ƙara gyara kwanciyarta ta yi alamar ma ba inda za ta kenan. Ran shi ya ɓaci sosai, amma baya so ya yi abin da Ami za ta yi fushi da shi. Ɗaga ta yi daga jikin shi, ya matsar da ita can gefe yana gyara kwanciyar shi. Hawowa kan gadon ta yi ta kwanta kusa da shi suna facing juna. Dogon tsaki ya ji ransa, dogon tsaki ya ja, ya ji ransa na ta farfasa, ya ce, "Baki da hankali ne? Ko an ce miki nan Turai ce?" Turo bakinta ta yi kamar za ta kuka, sannan ta ce, "To ai ba wani abu ba, wani aibu ko da a ce ka yi having sex da ni a nan da 'yan kwanaki za ka aure ni." Ta ƙarashe magana tana shafa gefen fuskar shi. Murmushin takaici ya a zuciyar shi ya ce, "Allah ya tsare ni da auren mace irin ki." Tashi yayi daga gadon yayi shigewar shi bayi. Wayar shi ta ɗauko, ta yi tsammanin da PIN a jiki, amma sai ta ga saɓanin haka. Messages ta fara shiga, ko za ta ga saƙon soyayyarsa da wata, amma ba komai sai saƙon MTN da na business ɗin shi. WhatsApp ɗin shi ta shiga, ta ga akwai security. Ƙaramin tsaki ta ja ta fito, sannan ta shiga gallery. Hotunan shi ne a ciki, babu yawa. Hotunan tsohuwar matar shi su ne suka kusan cika wayar. Tsaki ta yi ta bi duk ta yi deleting. Tana yamutsa fuska videos ta shiga. Bidiyon Jalila ta fara cin karo da shi, tana tsaye ga tsulelen cikinta, tana juyawa hagu ta juya dama. Kwata-kwata bidiyon bai fi seconds 4 ba. Idanunta ta goge sosai tana ƙara kallon Jalila. Wannan wani irin kama yarinyar nan suke yi da ummata? Gabanta ne ya faɗi tunowa fa da ummanta ta ce mata ta haifi mace kafin ita, amma ba ta fi wata 6 ba aka sace ta. Kai ta girgiza da sauri, a fili ta ce, "Kawai kama ce." Wani bidiyon ta kuma kaiwa, still dai Jalilan ce wannan karan. Tana zaune ta yi murmushi ta haɗe rai, shi ma bai fi saƙon 4 ba. Wani bidiyon ta kuma kaiwa, shi kuma Jalila ne tare da Tima suna magana suna dariya. Wace ce wannan? Me alaƙar ku da Tima? Kuma me videos ɗinta suke a cikin wayar Faruk? Me yasa take kama da ummanta? Ko ma wace ce ke, ni ba na son ki, ta faɗa tana goge komai nata da ke cikin wayar. Riƙe da ƙaramin towel ya fito yana goge kanshi, jikin shi sanye da rigar wanka. Ganin wayar shi a hannun Narnas ya sa kuma haɗa rai. Ba ta koyi masa magana ba, ta ajiye wayar ta bar ɗakin nan don gaba ɗaya ta kasa sukuni akan videos Jalila. Taɓa baki yayi sannan ya shirya cikin kaya marasa nauyi ya fito. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata. Amma kafin in yi ban kwana da ku, ina mai baku haƙuri akan yanayin muryata da kuka ji. Dama na gaya maku na yi fama da rashin lafiya. Ko yanzu ma dai ina ɗan jin jikin dai, amma dai da sauƙi sosai alhamdulillahi, tunda gani a gaban ku, tunda ina rero muku karatu. Amma dai ku yi haƙuri da yanayin yanda kuka riƙa jin sautin karatun. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.